Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan kafa ta sadarwa ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta Facebook da YouTube, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai kuna bibiyar mu a cikin wannan shirin, al'adar shirin Siyasa Rigar 'Yanci shine yakan gayyato matasa 'yan siyasa tare da tattaunawa akan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasar nan, jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake fatar kasancewa tare da ku. A wannan makon shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin Honorable Najib Usman Mai Kotu, wani matashi kuma mai rajin kare gwamnati a kafafen sadarwa na Facebook. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku gaya da wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla. Kamar yadda na muku shimfiɗa ɓangare na farko na wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin a yau muna karɓar bakuncin a Honorable Najib Usman Mai Kotu. Honorable Najib, barka da shiga cikin wannan shirin.
Barka, barka, ya aiki?
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah, ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla. A wannan lokacin da muke ciki, jihar Zamfara ta ruɗe.
Na'am.
Domin cewa ko ina lunguna da saƙuna maganganu kake ta ji daban-daban.
Shakka babu.
An yi sulhu tsakanin Gwamna Bello Matawallen Maradun da kuma Gwamna Abdulaziz Yari da jagorori a matsayin shi na jagora da sauran mabiyan shi.
Na'am.
A matsayinka na mai rajin kare gwamnati, ya kake ganin wannan sulhu da aka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Najib Usman Mai Kotu, ɗaya daga cikin masu kare martaban mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, Shattimar Daular Usmaniya. Kamar yadda ya tambaya na dangane da wannan sulhu, to abu ɗaya ne zuwa biyu ko kuma in ce uku, kamar gwanaye ne guda uku. Ni gwani na Dr. Bello Matawallen Maradun, wani gwani ne His Excellency tsohon gwamna Abdulaziz Yari, wani kuma gwanin shi distinguished tsohon sanata Kabiru Garba Marafa. To idan ka aza wannan abu ga faifai, gwanaye ne guda uku waɗanda sun ka barraka, sun ka wace, kuma mu jiha ce kwara guda wanda idan habba su haɗe ba, ban tunanin wannan ci gaban da aka so a samu al'umma da jihar Zamfara ba zai samu ba, wai zai samu. Idan dai da za a ce tuntuni irin mai daraja gwamna yadda ya hai wanga hangen nesa, tun da a ce an kai wanga matsaya, an kai ƙarshen ta, da ina tunanin jihar Zamfara ko dai a kira ta Abuja ko kuma Lagos ko kuma Kaduna.
A naka ra'ayi?
A nawa ra'ayi.
A kuma ganinka.
Saboda Ina so in kai ka, mai daraja gwamna yana da zimma aiki da gyaran jihar Zamfara. Ga matsalar tsaro, yana ƙoƙarin ya za a shawo kanta. Sannan kuma ga su kuma adawa ake yi, ya buga nan ya buga nan, yana shan bugu da dama kuma yana ɗaukewa a matsayin shi na jajirtacce kuma da kakken gwamna. Ka gane? To bisa ga wannan, in kai ka a takaici, wannan sulhu da aka yi wata hanya ce ta ciyar da jihar Zamfara gaba, tare da jagorori guda uku waɗanda kowa yana da irin nashi al'umma, kuma kowa yana da nashi mabiya, kuma kowa mabiyan shi suna ganin shi ne cancanta kuma shi ke iya kawo gyaran jihar Zamfara. To idan har ba a samu wannan haɗin kai ba, a ce wa'annan mutane an haɗa su wuri ɗaya, to ina tunanin wanga zai yi gini, wanga ya wargaje, wanga ya kawo, wanga ya rushe, wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin da an ka ta samu. To alhamdulillahi, tsohon gwamna Abdulaziz Yari yana da mutane ne ya zo da su, mu ga mu muna cikin gwamnati, sanata ya zo da nashi. Ci gaba ne. Ina baka yaƙini da tabbaci, cikin kaso 30, idan dai har wannan sulhun aka riƙe shi tsakani da Allah, nan da shekara guda za a ci rabi. Ina nufin kwara 15 za a ga an kai ƙarshen su ta ɓangaren yau kasuwancin mu za ka ga ya dawo daidai cikin shekara guda. Ina tabbatar maka wannan haɗin da an kai, insha Allah, tare da yadda Allah, za ka ga ci gaba wanda baka taɓa tsammani, baka taɓa sare ba.
Amma a ra'ayinka ne, Mai Kotu, sai in ka diba wasu al'umma suna ta ganin cewa wannan sulhu wasu ba su ji daɗin shi ba, saboda ana ganin cewa kamar jihar Zamfara an mai da ita Tana cikin jihohin da sun ka koma sun ka samu ci baya game da abubuwan da suka shafi siyasa.
Ba zan tare numfashinka ba. So da dama ɗan adam zai zaɓan ma kanshi abin da yake gani shine mafi ala da alheri, alhali abin da Allah ya zaɓa mana shine mafi alheri. To idan muka yi haƙuri, dama shi a tsari na addinin Musulunci haƙuri shine gaban komi. To idan an kai haƙuri, sai kaga an cimma nasara. Dama ce muka so a ɗan ba da ƴan kaɗan. Kamar yadda na faɗa maka, jagorori ne na gidaje uku, sannan kowane yana da mabiya, kuma kowa ana ganin ya iya. To an haɗe wuri guda, ma'iya ne sun ka haɗu. Ina so ka gane. To ban san wani irin ci gaba ba ne ma nika hangowa. Ni ina hango ma al'ummar jihar Zamfara zaman lahiya ya samu, ilimi zai tabbata, sannan kuma ɓangaren duk wani abu da an ka rasa, ina tabbatar ma mutane bisa ƙoƙarin mai daraja gwamna da yake yi zai lunku, saboda babu ba sauran adawa jihar Zamfara, babu mai adawa, kowa ya bi.
To amma siyasa babu opposition, babu adawa, kana ganin tana tafiya da ya kamata?
Koma min jihar Borno, ba mai farawa.
Zamfara Borno ce.
Ina so in kai ka. To ai mu abin da ya sa ga abubuwan Borno, Allah ya taimake su, an yi nasarar kai ƙarshen matsalar tsaron su. To mun kuma akwai ɗan saura.
Ta hanyar wanga haɗin da aka yi shi za a kawo ƙarshen matsalar tsaro?
Eh, to ina da yaƙini akan insha Allah wannan haɗin da aka yi za a kawo, masana ne sun ka haɗu, wanga zai ce ga yanda za a yi, wanga yanda za a yi, daga an haɗa insha Allah za a yi nasara, matsalar tsaro za ta kawo jihar Zamfara.
Masha Allah. Najib Usman.
Na'am.
An san Honorable Kabiru Mai Palace a matsayin mai gidanka.
Na'am.
Kuma sai gashi yadda ta kasance. Honorable Mai Palace ya koma wata jam'iyyar PDP. Shin ya matsayinka take? Kana nan kusa wurin mai tsohon mai gidanka koko za ka bi gwamnatin jiha?
To alhamdulillah. Kabiru Amadu Mai Palace, kamar yadda kai magana, lalle mai gidana ne, kuma ya bani dama irin ta yadda ake ba yaro taimako na ɓangarora, irin taimako ne na siyasa na tsari ne, babu abin da zai tawa wanda za a ce mutum 15 za su amfana ba tare da ni ba, kuma da wasu ɗaiɗaikun mutane na. Ina godiya da damar da ya ban daidai gwargwado, duk da bata daga cikin tsarin hirar da na zo maka da ita, na zo ne da kawai magana a ita ta sulhu in tabbatar maka da mini kwari. To shi Honorable Kabiru Amadu Palace kacokan bai hito officially yayi magana ba. To ka gani ba zan yi azarbaɓi ba, ba zan yi kauɗi ba in zo in ce wani abu. Amma ina mai tabbatar maka radda duk Kabiru Ahmadu Mai Palace ya hito ya ce yau gashi gashi gashi, al'ummar Gusau da Tsahe ga me ake ciki, ga inda an ka kwana, ga mi, ina mai tabbatar maka in gobe ce banda gobe zan dawo gidan wannan TV domin ka ji matsayata dangane da ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsahe, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace.
Sai in ya kuma za ka zo ka bayyana matsaya. To za ka iya bi ne za ka yi kamar gwamnati?
Wannan magana ina so in kai ka.
Akwai ɗan ra'ayi kila ko
Na ce maka mai gidana ne, kuma ya taimake ni, kuma ya taimaki wasu wanda a tare da ni daidai gwargwado irin tsarin shi na siyasa na taimako ne. Alhamdulillah ya yi duk abin da ya kai ɓangare na. Sannan kuma kamar yadda na faɗa maka, idan har ya zo officially ya hito ya ce al'umma ta wa'anda kuke bi na ga abin da ni yanke, har yanzu bai hito ba. Ina tunanin bayan bidiyon da ya hito na cewa ga abin da an kai, ga abin da an kai, sannan wansa yake sun zauna da mai daraja gwamna, ban ji me an ka ce ba, ban san me an ka tattauna ba, ya bi bai bi ba, ban san me ake ciki ba, saboda bai hito ba kamar yadda ya wancan magana official ya ce ga matsayin shi. To duk da ya hito ya ce ga matsayin shi, ni kuma zan zo gidan wannan TV in tabbatar maka da cewa ni ma ga matsayata.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shirin zai dora a dakace. To barkanmu da dawowa. A Honorable Najib Usman Mai Kotu, a can lokutan baya da suka wuce ka bayyana cewa Abdulmalik Gajan ba da gaske kai ba. Ba kuma bai da ƙudurin taimakon matasa ko talakawa. Sai gashi a wannan lokacin Malam Abdulmalik Gajam Ustaz ya ta ya sawo fam, ya ebe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 50, ya sai fam ya yi submitting. Shin ya kake ganin wannan duba da irin maganar da ka yi baya?
To alhamdulillah, kamar yadda nan maka magana baya, shi Abdulmalik Gajam, abun mamaki ko in ce abun takaici, irin mutum wanda yake zuwa ya taɓaɓatu a kan cewa shi matasa al'ummar jihar Zamfara Ya kasa cire naira 500,000 ya taimaki al'umma cikin watan Ramadana. Yaran da suke bi ne su zo suna tsuwa, suna kuwace kuwace, suna cewa yau ga yau kowa na daga takarar kansila ya ɗauki abu kaza ya taimaki al'umma, ko mu bai taimake mu ba. A ce wane ya ta ya laɓe, sallah ta zo babu komi da ya ba da. Kwatsam aji mutum ya cire naira miliyan 50 a ce ya sai fam, abun akwai mamaki. Sannan ni abun da na ɗauke shi kamar dole son ya kai dai sai ya ci mutuncin mai daraja gwamna.
Kamar me za ka yanke wannan hukunci?
To in ba cin mutunci ba, kai da ka kasa taimakon kowa, ko unguwarsu bai da mutum 20 wa'anda ka iya zaɓe ne. Ina mai tabbatar maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, du'a an ka ba mai daraja gwamna ba. A ɗauko ɗan autan mai daraja gwamna cikin gwamnatin ga aji sha aji Abdulmalik Gadon cikin unguwarsu, sai ya mashi mugun kayi. Ana so ka zauna da mutanen unguwar ku lahiya, ka taimake su. Wanda ya ka iya ware zunzurutun kuɗi naira miliyan 50 ya sai fam. Ka gane? Wai a ce shi ne abbai sayan da zai ya ɗauko hanyar da zai ware miliyan 10 ya taimaki al'umma da su.
A to ai wannan ita ce hanya, kamar ya hau hanyar da zai, in za ka taimakon mutum sai kana da kujera, kamar ya ɗau hanyar da zai taimako al'umma da
To babu kujera ina, bai kamata in shiga can ba. Naira miliyan 50 na ci maka ya kaci ya ware ya sai fam. Ko misali naira miliyan 50, idan ina ga keke napep kamar naira a bata 1 miliyan take, keke napep kwara 50 idan ya sai ta ya raba ma al'ummar jihar Zamfara, za a ci, za a ci, za a ci. Ina nuna ko mai aure zai iya ɗaukar ɗawainiyar ɗayan shi kwara biyar. Yau babu keke napep kwara guda da ta bayarwa. Shi da yake cewa ai bai bada mota, bai bada mashin, an ji keke napep da yan kabba matashi ita ka taimaka idan wallahi zai dogara da kai ne ya riƙe kai ne. Ko kuma a ce yau ka taɓa ware naira 200,000 kabba matasa ka ce ku je ku sayo rake ku rinka sayarwa ko wani abu, bai taɓa ba fa. Ka gane? Bai taɓa ba. Sannan bari in kai ka, bari in kai ka.
Tare da shi kake ba 247.
Na yi tahiya ta yi, na ba da gudunmuwar da ina tunanin ban san ba ka ga ya sai ba. Bayan abokanan shi wa'anda allake da shi, ka kawo min cikin yaren shi an social media kwara guda, na san kaga hoto kwara guda mutum wanda ka ga an gayyata ya tai ko kuma ya kai kai ne wurin, babu, bai hito ba, bai bullo ba. Wasu yanda da ku ne abokanai kwara huɗu zuwa bai an ka tai an kai wannan domin ba mu san yanda take ba. Ya ta yi wannan lamari sayayye ba sayayye ba, Allahu a'lam.
A yaushe za ka ce sai ba A ga gashi ga hannu ya sa hannu.
To ni wallahi na ji an ce za ka ji na ji Wata majiya ce an ka ce min wallahi ka san mutane yanzu da kayan magana za a kuma ɗauke ka da wata manuwa a jiwa haka. Amma ni billahi lazi ga magana yana mai tabbatar maka da ita, wani ya kira ne ya ce alfarma ce an ka ce a mai a bashi fom.
Ai wani ya kira ka ba tabbaci, duk abin da za a ce kira an kai.
Ina so ai shine ni ce maka.
Wani ya kira ka.
Shine sasan mutane na iya canza magana.
Mutum da kuɗi ne ana cewa ai mai alfarma.
Ka gane? To kuma Allah, saboda ni ka ce yana da kuɗi ne, ban cewa eh ban cewa, amma dai mutum mai cire naira miliyan 50, ka gane, ya sai fom, sannan bai da mutum uku da ya taɓa taimako, ku je ku dogara da kanku, kuma ga wani abu ku dogara da kanku. Wannan magana kawai ka aje mai ita giyi. Sannan in ka koma baya, lokacin da al'ummar jihar Zamfara ke buƙatar tuwayen sawa, taimako, na ga ya ɗauki manya-manyan buhuwa an cika su da atan hoki an kai wa tsohon mai daraja gwamna ga Abdulaziz Yari, an ce mai gashi nan a tahi a yi campaign na National Chairman Party da sauransu. Ka gane? Wanda kaddake kace mutanen nan ba gaskiya gare su ba, ban son su, ni wallahi na yi son mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun shi adda zuciya da in bi su gara in ba siyasa in ma ban iya bin mai daraja gwamna. To mu kai ka can wurin. Sannan idan da gaske ka yi cewa eh takara zai tsayawa, shin dole sai jami'ar APC zai tsaya? Akwai hitila, akwai mai kaza, akwai mai zakara.
To ita ya ra'ayi kai mai kotu.
To kana za a yi inda ka Naija bai ci buga.
A ba ka iya kai hukunci.
Kai kana
Saboda ko da an kawai an kan san abu dan kasuwa ne, an sai yana kasuwanci.
To dan kasuwa nawa ya buga Naija Bet?
A addini ya yanzu ba ka da yaƙini, ba ka iya kuma tantance.
Wallahi barin baka labari, ko cikin Naija Bet ga ita kahiran Naija Bet wadda ka san ba makawa, ba makawa sai ka faɗi. Misali ya zo an yi kumbiya kumbiya yayin da zai ya ga bar ya zo a yi primaries da shi da mai daraja gwamna. A faru Allah ka duba.
Malumma.
Astaghfirullah.
Sarkin
A wagga magana hitar min da ita, ban so ta shigo ba. Ka gane? Wai misali ban so ni kawo malumma ba. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ban son kana rantsuwa ga lamarin siyasa, mai kotu.
Yanzu kai kana ganin a haba da Allah irin shi a ce ya zo ya primary da mai dibo Abdulaziz Yari, tsohon gwamna nan yake, sanata nan yake, mai daraja gwamna nan yake, chairman party Tukur Dan Fulani nan yake, ga manyan manyan jigajigai wa'anda idan sun ka wulga ko shekara yana wulgawa ba a gani ne.
To kuma irin haka za ka yi tunanin wai mutum ya zo ya ce ya ta ya sai fom, kuma fom ɗin nan kumbiya kumbiya, ruwa ruwa, an to an sai fom ɗin nan. Shi in ya sai na iya haka nan, bai iya cire naira miliyan 10 ya ce wa al'ummar jihar Zamfara ga taimako?
Mai kotu, ba mu da lokaci.
Wallahi ban taɓa ji ba.
Daga ƙarshe, menene fata alkhairin ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar ku ta APC?
Alhamdulillah, ai, ina ma wannan tafiya fata alheri. Ubangiji Allah ya sa wannan sulhu da aka yi ya sa shi ne sanadiyar kawo ci gaba mai ɗorewa a jihar Zamfara, yanda mu ma da muke matasa mu gada daga gare su, mu isko jihar Zamfara kamar yadda mai daraja gwamna yake shiga lungu da saƙo yana ayyuka, a ci gaba da samun irin waɗannan abubuwan. Al'umma mu da an matasa mu cimma wannan gajiya ta mai daraja gwamna da zai ban muna. Sannan su matasa ina kira gare su da su yi siyasa wadda aka ce mu mai tsafta. Misali, ita gwamnati uwar kowa ce. Faɗa da gwamnati, gwamnati ƙarfin Allah ce. Ka zo kana ta soki burutsu, kana zage-zage don ka biɗi wani ɗan kwamishina ba a baka ba, sai ka je ka sau wani babban fam, ka zo ka yi tunanin da dai sauran irin wa'annan abun. To gara matasa su zo idan wani abu ne, idan matsala kuma, wallahi annan matasan da ka ganin suna zuwa suna wannan shirmen da menene, idan aka zo aka ba su dama ko ta kansila, ina tabbatar maka da ba su iya riƙewa. To kuma bisa ga wannan ina kira ga matasa mu haɗa kanmu. Idan muka haɗa kanmu, shi zai tabbatar mana idan wa'anga wa'anda suka haɗa kansu manyan namu suka jaye kan muna haɗe, za mu ci gaba daga inda sun ka tsaya. Wannan shi ne. Assalamu alaikum.
To sai in ce mun gode, sai wani lokaci.
Ina godiya da wannan dama.
Masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Honorable Najib Usman Maikotu. Wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci ba mun kirkiro shi ba ne don cin mutuncin wani ko wata ba, a'a, mun kirkiro wannan shiri ne domin faɗakarwa, musamman a abubuwan da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma ta ƙasa baki ɗaya. Za ku iya bibiyar mu a shafin mu na Facebook Ɗan Kullum Online TV, ko kuma ku bibiye mu a shafin mu na YouTube Ɗan Kullum TV. Da fata ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Masu kallon mu, duka duka a madadin waɗanda suka taimaka mani wannan shirin ya zo muku yadda yake a cikin wayoyinku, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani mako. Na
Mai ba da ruwa.